Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da dakatacciyar ministar jin kai Betta Edu ta bayyana a gaban hukumar EFCC, yanzu haka dai an sake aikewa da sammaci ga ƙaramin ministan harkokin cikin gida kan zargin badakalar naira miliyan 438. Wata sabuwa ta kunno kai a siyasar jihar Jigawa bayan da aka zargi zauren majalisar dokoki da fifita bukatun kansu a kunshin kasafin kuɗin wannan shekara. A nan Kano dai dakon hukuncin kotun koli shine ke zaman jagora a siyasar jihar. Ko da dai tuni masoya suka fara hango haske gabanin wancan hukunci.
Satin jana'izar jam'iyyar NNPP ya kama a jihar Kano.
Kana maganar Gawuna, ina Gawuna zai zo?
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai akwai sauran rina a kaba dangane da batun yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar nan, musamman a manyan ma'aikatu da wasu daga cikin hukumomin gwamnatin tarayya. Kamar yadda masana suka sha ambatowa dai, babban abin da ke kawo tarnaƙi wajen ci gaban kowace irin ƙasa shine zuba idanu da jagorori za su yi ana wadaƙa da dukiyar al'umma ba tare da ɗaukar mataki ba. Wala'alla irin wannan ce ta sanya yanzu haka gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta himmatu wajen ganin ta hukunta dukkanin waɗanda aka samu da rubda ciki da dukiyar al'umma. Baya-bayan nan dai shine kuɗaɗen da aka zargi tsohuwar minista Hajiya Sadiya Umar Farouq da su, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa sai a tsakar daren jiya ta yi sallama da hukumar EFCC bayan amsa wasu tambayoyi game da zargin badakalar sama da naira miliyan 37,000. Sai kuma Dr. Betta Edu, wadda ita ma yanzu haka take hannun hukumar ta EFCC kwana guda bayan da shugaban ƙasa ya dakatar da ita daga kujerar minista kan zargin badakalar naira miliyan 585. A wannan rana ma dai cikin wancan bincike an ƙara aikewa da sammaci ga ƙaramin ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo domin amsa tambayoyi kan wasu kuɗaɗen kwangila da suka tasamma naira miliyan 438, wanda ake ganin shi ma dai babi ne mai zaman kansa wanda zai ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Wasu dai na cewa wai ina gizon ke saƙa ne da ake yawan samun irin waɗannan badakala musamman a hukumomin tallafawa al'umma da harkokin jin ƙai, tun da dai ba jimawa an gano yadda aka yi awon gaba da kujerar Hajiya Halima Shehu daga matsayin shugabar hukumar bayar da tallafin dogaro da kai bayan da aka zarge ta da badakalar wasu kuɗaɗe. Gabanin wannan dai tun zamanin mulkin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan an zargi tsohuwar ministar sufurin jiragen sama Stella Oduah da hannu kan badakalar wasu kuɗaɗe. Baya ga Diezani Alison Madueke, wadda ita ma har yanzu tana gaban tuhuma a hukumar EFCC. Yanzu haka dai babban jira a gani shine matakin da za a ɗauka kan waɗanda ake zargi da halasta kuɗaɗen haramun a dukiyar ƙasa, tun da dai an yi walƙiya halin kowa ya bayyana. Ko da dai a jihar Jigawa ma rahotanni sun ambato cewa cikin kunshin kasafin kuɗin da gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi ya sanya wa hannu, akwai wata bankaɗa da ake zargin majalisar dokokin jihar ta sanya wasu kuɗaɗe domin ginin gidajensu tare da zabtare kasafi a ɓangaren ilimi. Tun a jiya dai an fara jiyo wasu daga cikin al'ummar jihar na ƙorafi game da batun waɗancan kuɗaɗe. To amma duk da haka Alhaji Karamu Jahun ya shigo da sanya rigar kariya ga gwamnatin Jigawa.
Jiya ne na ji wani abun mamaki, wani yaro ya zo yana ihu wai za a kashe musu kuɗi. A to bari mu gaya ma, idan mai faɗan magana wawa ne, mutanen Jigawa ba wawaye ba ne ba. Wannan magana da kai kayi wa kanka kuskure, domin iyayen gidanku gwamnonin nan da suka yi guda biyu su ne ba su yi wa kansu adalci ba, suka kasa abin da za su yi wa al'umma su yaba musu. Daga zuwan gwamnan nan ya ɗauko ayyuka na alkhairi dan ya taimaki al'umma Jigawa, ma'aikatar ma guda biyu ya raba ta.
Amma daidai ne shi kenan a ɗibi kuɗin al'umma a ce za a yi gyaran wasu gidaje na 'yan majalisu da dai sauransu?
To ina so ma bayani, billahi.
Lazi la ilaha illa huwa, duk yan majalisar Jigawa ba dan majalisar da yake mutunta Jigawa irin wannan shugaban majalisa na yanzu, Honorable Haruna Aliyu Dan Gyatin, da shi da mataimakinsa Sani Isiya.
Wajen miliyan 500 fa aka ce za a ware musu.
So nake na gaya ma, da miliyan 500 biyar din sau nawa suka bayar ta a hotel, amma shi ya ce a gyara gidan gwamnati mu zauna a ciki, muke mutum a ciki, duk wani abu da za a ciki ake, maimakon ka ringa ba da miliyan 500 biyar kana taro a hotel. Ya zo ya dawo gidan gwamnatin Jigawa ne aka gyara, ake mutunta mutane, kowa ya zo a yi mu'amala. Wannan reni ne ma a faɗi wannan magana.
Bahaushe dama yana cewa wai naka shi ke ba da kai. Anya ba a ce a matsayin ku na 'yan Jigawa watakila kun yi abin da ya kamata ba wajen ganin cewa an dawo da kuɗaɗen an muku amfani da su?
Ina so na gaya maka abu guda ɗaya, wallahi abin da ya yafi wa'yancan abin da suka yi a baya. Abin da ya yi shine ka kalli kai abin a kallon ka. Duk da suka zo wannan 'yan majalisun, kullum kwanansa a hotel, kullum kuɗin Jigawa sai dai a kawo dogon bil, kuma dole a biya wannan kuɗin. Ya zo aka tare aka ce a zauna ga gidan Jigawa, dukkan 'yan majalisun mu idan suka zo suna nan a gidan, in mutum yana da gidansa zai tafi, in ma hira ce, in wani mutum ne nan gidan za a zo a tare a yi. Wallahi su suka mutunta mu. Idan ya duba daga lokacin da suka higo zuwa yanzu, inda biyan kuɗi ake, da yanzu biliyan nawa aka biya hotel.
Alhaji Karamu Jahun kenan, guda cikin dattawa a APC jihar Jigawa. Yanzu kuwa bari mu dawo dandamalin siyasar Kano da babban labari bai wuce dakon yadda za ta kasance a hukuncin kotun koli ba, sai dai kuma bisa al'ada dukkanin ɓangarorin biyu na yi wa kai fatan nasara tare da kalaman ƙarfafa gwiwa, ciki kuwa har da ɓangaren 'yan kasuwa da muka jiyo SSA Alhaji Ibrahim Kwara mai kifi Court Road na yin nasa fatan ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina sake amfani da wannan dama domin yin addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah, wannan shari'a ta mu take gaban kotun kolin Najeriya, Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Ubangiji Allah, ka tabbatar mana da nasarar mu. Allah, in ka tabbatar mana da nasarar mu, Ubangiji Allah, ka yi wa zababben gwamnan jihar Kano riko da hannunsa domin ƙara kyautata al'ummar jihar Kano. Ubangiji Allah, dukkan abin da ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Ubangiji Allah, ka yi masa jangora. Naku SSA na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ina amfani da wannan dama a madadina da iyalaina, 'yan uwa da abokan arzika domin taya Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika shekaru 61 masu albarka. Ubangiji Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Ba wai ga SSA Alhaji Ibrahim Kwara ba, shi ma dai Abdul ɗan Mama Kwamanda cewa yake tagomashin alkhairin da gwamnan Kano ke sauke wa Kanawa ya zama wajibi su yi masa godiya.
Na ji wancan ya shiga yana ta wani soki burotsinsa a gidan rediyo yana ta suka. To mu fa duk wanda ya taɓa shugabanmu ba za mu bari ba. To ni abin da yake bani mamaki da Musa Ilyasu Kwankwaso shine sai ta zance wani iri, ka rasa ma me yake nufi a cikin zancen.
Amma fa an ce fa duk abin da ya faɗa akan gan shi a ƙasa yana faruwa.
Me yake gani a ƙasa? Local government uku ce, akalla ya kamata a ce mu ga ya ci Madobi, ba ma ya ci Kura. Daga Madobi da aka haife shi mu ga ya ci Madobi, bai ci Madobi ba. Mutanen da ba a yansa, ka je ka ɗauki gonayen mutane, an haɗa baki da kai an yayyanka musu.
A bisa zargi ko kuma ya?
Wani zargi? Ga abu ya tabbata, kowa ya sani, ya zo ya yayyanka an sayarwa da mutane babu gaira babu dalili. Wa'annan su ne jagorori. Kana maganar Gawuna, ina Gawuna zai zo?
Sun ce fa is coming, yana hanya.
To wani hanya? Eh, yana hanya, haka zai ta zama a hanya har Abba ya gama takwas ɗinsa namu ya sake ɗorawa shine.
Nan da Juma'a fa ake magana.
To Allah ya nuna mana Juma'ar. Sannan mai wudadi, kai dai ka gaya wa mai gidanka ka ci gaba da yin abin da kake, kana cire percentage ɗinka. Ni kullum ina faɗa, a'a Zaura, a'a Zaura, saboda tuntuni yake da kuɗin da ya kamata ya taimaka jama'a. Kuma ni abin da yake ban mamaki, mu fa duk musulmai ne, Annabi ya ce ka yi kyauta da hannun dama, hagunka bata sani ba. Saboda haka kun yi kyauta, kun zo bayan hagun ta sani ma kun bayyana wa duniya.
Batu fa ake na ga wanda yake da haƙƙi zaɓaɓɓe kuma shi ya gaza yi.
To kwana nawa da yin abin, Abba? Sauri ne irin nasu na dole dai sai sun To kuma su mu sun san tsarin da ake, an san shirin da ake yi.
Wai ana ganin takwarorinsa suna ta tayi a kowane ɓangare, shi kuma shiru. Wane tsari ake?
Shekara 8 aka yi fa ana taba dakala a jihar nan, ba wanda izo a cikinsa ya faɗa saboda suna ɗan tsinkar abin da suke tsinka. Kai mai hudda da ka zo kana ta wani zance da kun je kun ba da yan 100,000, miliyan 1 a mutum wajen 1000, ka zo kai ta ihu bayan mu mun ya ji.
Amma suna bayarwa ɗin?
Abba, bannin kai saƙon nan, ni shawara zan ba wa AA Zaura, ka riƙe kuɗin nan naka, ka biya mutane bashi da suke binka, wanda suke binka bashi.
Bashin me?
Yoshi ya san bashin da ake bin sa ai.
To amma kalaman na Abdul ɗan Mama Kwamanda za a iya cewa ya sha bamban da na ambasada Mansur Haruna ɗan Dago da ke cewa gudunmawar da wasu jagororin APC ke bayarwa ya sanya suke kyauta zaton zuwan Dakta Nasiru Yusuf Gawuna.
Idan Shabalan yana jihar Kano yana tafiya na ta da Nasiru Yusuf Gawuna a Kano, babu shakka abubuwan da garin nan yake nunawa akwai mutunci, akwai alkhairi, akwai hidima. Na ga ɗimbin matasa sun taho Shabalan ya musu alkhairi. Shabalan Sharaɗa, abin da kake da Nasiru Yusuf Gawuna, ni Mansur Haruna Dandago ina gode maka bisa tsayawa da kai duk inda ake sauka sai ka kai gudunmawa. Domin abin da muke magana, duk mutumin da ya yarda tafiyar da Nasiru Yusuf Gawuna ya bata gudunmawa, billahi la ilaha illa ni ambassador Mansur Haruna Dandago, babu ƙarami babu babba, ina ganin girman ka. Duk mutumin da zai ɗaga wa harkar nan yatsa, ina tabbatar maka sai na kai ɗan yatsan nan. Ba dan komai ba saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutuncin Kano ne. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna rahama ne ga al'ummar jihar Kano. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna maslaha ne ga al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar maka.
Amma wasu na cewa fa tun gabanin wato abin naku da kuke hasashe wataƙila ya tabbata, tun yanzu fa an fara samun kamar baraka a cikin gidan jam'iyyar APC.
Babu wata baraka a jam'iyyar APC. Abdullahi Abbas ya ɗinke ta, babu wani mai ɗaga wani ɗan yatsa. In dai ɗan APC ne kai tinti, to ina tabbatar maka babu mai ɗaga yatsa. Mai girma wannan bawan Allah Abdullahi Abbas, mai girma Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, mai girma Ahmad Ya Tsaruwa, duk shugabanni ne da suke tallata jam'iyya, suke kare mutuncin jam'iyya. Shi kuma Shabalan Sharaɗa, na gaya maka, mutum ne da ya yadda duk wata harka ta Nasiru Gawuna ya ba da gudunmawa. Babu dalilin da mutum zai zo ya hidimta wa Nasiru Gawuna mu ƙyale shi. Ni ina tabbatar maka da cewa Shabalan Sharaɗa ya samu tarbiyya ga wurin Aminu Dabo, wanda uba ne a gare shi, tarbiyyarsa ce kuma hidimarsa ce. Mai girma Aminu Dabo kowa ya sani tun lokacin da yana Kwankwasiya yake hidima da harkar nan, su ne wanda suke taimaka Kwankwaso suka bashi gudunmawa. Babu dalilin da za a ce wa'yan wirin wa'annan mutanen mi wasa da su. Ina tabbatar maka Alhaji Inuwa Dan Zaki, abin da kai wa al'ummar jihar Kano na alkhairi, na hidima ga Gawuna, na hidima ga Badaru, muna godiya kai ma a gare ka.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To amma a gefe guda, kallabi tsakanin rauna, Hajiya Hannatu No Shekin ce ta shigo da bayyana ƙoƙarin Honorable Abba Latas Tukuntawa a batun tabbatuwar nasarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A madadin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Birni Abba Latas, yana taya mai girma gwamna murnar cika shekara 61 mai amfani. Kuma Abba Latas ina nan dare rana ina tara malamai ana yi wa mai girma gwamna addu'a saboda ya samu nasara kan wannan shari'ar da ake kotun koli. Gaskiya Abba Latas yana tiri-tiri da al'umma, ya san mutuncin mutane. Dare rana in ka je gidan Abba Latas al'umma ike tausaya, gajiyayyu, marayu, empowerment. Abba Latas ya cancanta mai girma gwamna da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ja Abba Latas a jiki, masoyi ne shi na gaske.
Bai yi hakan duk a baya ba sai da yanzu da yake da buƙata, ba an ce saboda buƙata ba ne ke yi.
A'a, Abba Latas da mukami ba mukami ya daɗe shi mutum mai jinkan al'umma ne. To kana gani fa ba fa kujera ce da shi ba, amma kaga inda yake tiri-tiri da al'umma. To yanzu nan gaba in aka bashi kujera abin da zai yi zai fi wannan. Shi irin waɗannan mutanen muke haskawa mai girma gwamna, muke haska jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jasa a jiki, saboda su suke jikanmu, su suke taimaka 'yan Kwankwasiya, su suke taimaka al'umma. Gashi dai yaron nan kaga ba mukami ba ne, amma abubuwan da yake wani mai mukami baye dare rana in dai akan Kwankwasiya ne Abba Latas a shirye yake, ko nawa ne zai iya ɓatarwa akan jam'iyyar NNPP.
Wai amma duk da haka ba taɓa jin wani wanda ya amfana da abubuwan da yake cewa yana yi wa al'umma ya zo rediyo ya ce yau ga wani abu da shi Abba Latas ɗin ne mai ba.
Gani ni kaina na ɗebi mata sama da 20, ni ɗin nan na kai su gurin Abba Latas ya musu empowerment.
Me ba su?
Ya ba su kuɗi su ja jari a gabana, kuma na ɗebi matasa wanda Abba Latas ya ba su POS saboda su je su yi sana'a POS.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan, 'yar gwagwarmaya a jam'iyyar NNPP, kuma kalaman nata na zuwa ne a gabar da ahalin jam'iyyar APC irin su baban nan kira Alkantara ke cewa sun hango haske a batun hukuncin kotun koli.
Satin jana'izar jam'iyyar NNPP ya kama a jihar Kano, da yaddar Allah Nasiru Yusuf Gawuna zai yi nasara akan jam'iyyar mai kwandon kayan gwari. Abdullahi Abbas ɗin sarki jikan sarki, irin jajircewar da kake yi a jam'iyyar APC Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Abdullahi Abbas, wannan kantoman ka fi shi tarihin siyasa mai kyau a wat ɗinku tunda mazaɓar ku ɗaya. Abdullahi Abbas ya samar wa matasa sama da 300 da wani abu aiki a cikin Ciranci Ward. Abdullahi Abbas ya sayo matasa babura sama da 170 da wani abu a cikin Ciranci Ward, amma har yanzu ba mu ji Abba Kabir Yusuf ya yi wani abu a Ciranci Ward ba. Kuma Abdullahi Abbas shi ya jagoranci jam'iyyar APC ta samu nasara a 2019, shi ya jagorance ta ta samu nasara a 2023 Tinubu ya samu ƙuri'un da yake buƙata a jihar Kano, ya samu percentage. Sannan Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya samu nasara a jam'iyyar APC a jihar Kano. Shine kuka zo kuka dura mana ƙuri'u marasa stamfi. Yau ma kun ƙara shigo da wani abu, za ku ɗaura mabiyanku da igiyar zato. Kun fara cewa wai a Plateau an yi menene. To Plateau ba a kama su da illegal takaddu marasa stamfi ba. Plateau sun shiga takara bisa ka'ida, wani abu ne na haɗa su can, ba irin matsalan mu ɗaya da su a jihar Kano ba. Da yaddar Allah duk abin da za ku yi sai kun bar jihar Kano. Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ya riko da hannunka kai da Murtala Sule Garo. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, Allah ya ƙarfafa maka gwiwa. Sarkin yaƙin Ƙaraye, Allah ya ƙarfafa maka gwiwa. Shugaban daga Liman sai Na'ibi na Kano Municipal, Alhaji Hamza Ibrahim Babala Cedi, ƙarƙashin Sale Ungoggo, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa abubuwan da kake wa 'yan jam'iyya.
Baban nan kira Alkantara kenan, matashi a jam'iyyar APC. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Rano, wanda matashi Umar Garabawa ke martani ga masu ganin baiken jagorancin Honorable Kabiru Alhassan Rurum, musamman a yankunan ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure.
Tun da aka samu dimokuraɗiyya a Kano ta Kudu, idan ka cire tsohon sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ba a taɓa yin fankon ɗan siyasa kamar JY Global ba. Dalili na anan shine an taka ledar siyasa ta zaɓen 2023, JY Global ya ca kuma faɗa da Turakin Rano. Turakin Rano da ya tashi masa hukunci sai ya tura matarsa ta je ta tuburmusa shi a gaban akwatinsa. JY Global bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗinsa ba, bai ci constituency ba, bai ci senatorial sa ba, bai ci jiharsa ba. Amma abin kaico, abin Allah wadai a dimokuraɗiyance, 'yan tuwo-tuwon 'yan rediyo, 'yan maula ta Sidi, maula ta Balarabe, 'yan rediyo irin su Sala Kala Kawo yau su ne suke iya ban JY Global. Ka tambayi JY Global lokacin da yake biya maka, je ka ce kaza a gidan rediyo, ka ce mai girma JY Global, anya ka ci akwatin ka? Idan ya ce maka bai ci akwatinsa ba, ka ce waye ce ta kada kai akwatin da kake zaɓe? Zai gaya maka matar jarumi ce, jarumi ne ya turo ta ta tuburmusa shi a gaban akwatu. Ina amfani da wannan dama in ƙara sanarwa da al'ummar Rarrabin Kura Kibiya, duk wanda yake cikin jam'iyyar APC ya fito ya faɗa ya ce JY Global ba shine jagoran APC a wannan yankin ba. Ko kuna kuka ko kuna dariya, yan jam'iyyar APC ku sani cewar Alhaji Dallami Baban Nura Dallami shine jagoran jam'iyyar APC a yankin Rarrabin Kura Kibiya. Mutane za su ce mene ya sanya ina jam'iyyar NNPP nake tsomala baki akan jam'iyyar APC? Dole ne duk ina gaskiya sai na faɗa. Ratan siyasar Turakin Rano da JY Global kamar ratan sama da ƙasa ne. Shi ya san Turakin Rano ba sa'an siyasarsa bane. Iyayen gidansa irin su Nasiru Gawuna su ne sa'annin siyasar Turakin Rano. Irin uban gidansu wanda ya kasa tsaye da ɗansa ya ci zaɓe, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su ne sa'annin siyasar Turakin Rano.
Umar Garabawa Rana kenan daga jam'iyyar NNPP. Har kullum dai jibintar lamuran al'umma shine babban abin buƙata ga kowane ɗan siyasa ko kuma jagora, musamman a babun bayar da tallafi ko ma dai tallafar na ƙasa. Wannan dai ta garzayo da matashi ɗan na Audu gidan shanu da ke cewa kaya ya tsinke a gindin kaba dangane da tallafar al'umma daga Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo.
Babu abin da za mu ce wa mutane sha da'un jam'iyyar APC masu tiritiri da al'umma a faɗin jihar Kano, musamman yanzu idan ka ɗauki Honorable Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo, shugaban wannan ƙungiyar ta Gawuna Askom, sannan shugaban jirgin nan na gidauniya wanda ake zaƙulo marayu loko da saƙo a jibinci rayuwar al'umma. Amma yau gashi nan an je kafa da kafa, an je gidan gyaran hali, an fito da mutanen da waɗanda tare su bata huce aljihun Alhaji Ibrahim Mu'azzamu Mabo ba. Ya naɗa kwamiti, mun tafi da wannan kwamiti ɗin ƙarƙashin jagorancin Mansur Haruna Ɗandago, an je an fito da fursunoni. Sannan kuma dukkan 'yan cikin kwamiti ɗin nan, Alhaji Mu'azzamu Ibrahim Mabo babu wanda bai ɗauki takardar fuloti ya damƙa mai a gurin da zaka je ka siyar da shi da kuɗi maɗuɗai ba. Wannan bawan Allah babu abin da zamu ce mai, dama shi ɗan ƙasa ne, ya san harkar ƙasa. Shi kyautar fuloti a gurinsa tamkar ka ɗauki fiya wota ka bawa ɗan uwanka ne. To wannan abin da kai mana na bamu fulotai, mu wannan kwamiti ɗin da muke jagoranta, babu abin da zamu ce ma sai dai Ubangiji Allah isaka da alkhairi.
Amma wasu na cewa wala Allah in ka ga mutum yana irin wannan, akwai wataƙila wata buƙata da nan gaba kaɗan za a iya bujurowa da ita.
In ma ka ce da buƙata, kar ka mance siyasa muke, amma dai zuwa yanzu bai taɓa riƙe appointment na gwamnati ba, bai taɓa takara ko da ta kansala ba ce. Amma dai mu abin da muka sani, mutum ne ɗan ƙasa wanda duk inda aka ce za a ci zarafin maraya zai je ya bashi guri ya gina mai ya zauna a ciki. Wannan jirgin nashi an taimaki marayu, wannan jirgin nashi an je gidan gyaran hali na Goron Dutse, mun zauna da shugaba na wannan gurin, an zauna an fitar da fursunoni. Wannan ɗan talikin babu abin da zamu ce mai sai dai Allah ya kawo babban rabo.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar APC. A jam'iyyar APC dai har ila yau, Abdul Sani na kowa ya shigo da wasu kalamai mai kama da daba wa ciki wuka tsakanin su da jagororin jam'iyyar ta APC.
Duk sanda Allah ya jarrabe ku da shugabanni ko kuma shugabannin jam'iyya 'yan awon igiya, to dole sai kun yi haƙuri da irin tafka-tafka da abubuwa za su dinga muku, domin irin wannan ce ta sa shugaban jam'iyyar nan tamu ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kuma ya zo ya ƙara cewa kada Allah ya kiyaye, sai ku Allah ya bar shi da iyawarsa. Ranar zaɓe aka ɗaga Gawuna sama, sannan aka tika shi da ƙasa. Irin wannan tafka-tafka da ake yi wannan jam'iyyar APC ba abu ne wanda ya kamata ba. Irin kalaman da jagorori wasu daga ciki suke yi ba abu ne wanda yake na tunanin da zai ɗauka ba. Ka duba wai shugaban jam'iyya wai da bakin sa yake cewa wai duk wanda Abba ya fitar dan talaka, wai uban sa ya nemi kuɗin da zai dawo da shi. Kaga wannan shi yake nuna cewa duk inda talaka zai ji daɗi sun raba hanya da shi. Mai murya yan ruwa, irin abubuwan da kake yi na tafka tafka da faɗan maganganu, yau ka faɗa gobe ka warware, ba abu ne da ya kamata ba. Jama'ar jihar Kano ba sa fahimtar me kake cewa. Yau in ka faɗi magana gobe sai ka warware ta. Ya kamata ka je gurin Bashir Sanata ka durƙusa, ka ce Bashir Sanata, ka ce da Allah dan Annabi, wace makaranta kai, wani hanyoyi kake bi kai magana da za a fahimta lokacin da kana PRO na jam'iyyar PDP. Dalilin wannan ne ma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa shi a mukaman farko, saboda irin maganar da yake, duk abin da Bashir Sanata zai faɗa idan ka duba mutanen jihar Kano suna fahimta. Abu yake faɗa wanda an yi, abu yake faɗa wanda idan ka ga ya faɗa abin nan to ya tabbatar da shi. Amma ya da yan ruwa, irin abubuwan da kake yi da ka korar wa jam'iyyar APC mutane, babu abin da ka iya. Wai mu za ka kalli fuskar mu da mu da sigar ka dan batta masu faɗar gaskiya da su Usman Muloniya Gwagwarwa da sigar Gora Dawakin Kudu, wai mu za ka kalla su gida da Ahmad Sakatima ka ce wai za a kore mu daga jam'iyyar APC? To kaf Kano babu wanda ya isa ya kore mu daga jam'iyyar APC. Kai da ka zo daga baya, mu da ka zo ka same mu a ciki.
Abdul Sani na kowa kenan, matashi a jam'iyyar APC. APC da ke ci gaba da shan martani a wurin hadiman gwamnatin NNPP irin su Honorable Bashir Sanata, wanda ke cewa babu mamaki kan wasu abubuwa da ke faruwa ga ahalin jam'iyyar APC.
Kamar yadda 'yan APC suka zo suke wannan ƙarfin halin da ake cewa wai ɓarawo da sallama, ba mi mamaki ba, duba da in ka kalli iyayen gidansu mutane ne da suke son mulki, suke jin kamar duniyar matabbata ce, sun miƙe kafa za su iya yin komai don su dawwama suna mulki, wanda mun ga yadda aka yi ta haƙilo ana fama da su kan lallai ilalla sai sun lalata sakamakon zaɓe 2019 a idon duniya, amma ba su sha ruwan kula ba. Su ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa, su da abun kunya mu da jin kunya. Haka suka zo suka yi ta fama har suka nace sai sun kuma zuwa sun mulki Kano a matsayin wai su ne shugabannin, su da kansu ba aiki ba. Amma mutanen Kano muka yi biris, muka yi watsi da su, kuma muka kore su ta ƙarfin tuwo. Amma yanzu sun kuma dawowa suna tunzura yaran mutane har da ƙoƙarin cewar wai ai anko na ranar rantsar da Gawuna ko ran da Gawuna zai zo. To ina gaya matasan mu, ku sani ba ku ci zaɓe ba, kuma Gawuna bai ci zaɓe ba, kuma Gawuna ba zai taɓa mulkar Kano ba da yarda Allah.
Amma ba ƙwarin gwiwa suke da shi ba a kotun da ake ƙoƙarin zama, shi yasa suka ba da wannan umarni.
Ina ƙwarin gwiwa a ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Muna gaya mutane cewar kotu ba mahaukaciya ba ce ba, mahankalciya ce, kuma abin da kai guziri da shi shi zaka je zaka tarar. Mu ba mu je kotu ba sai da muka tabbatar mun ci zaɓe, kuma muka tabbatar muna da nasara, muka tabbatar hakkin mutanen Kano ake karewa, sannan ma har muka tsaya ake wannan harkar. Duk abin da ya faru na wani tribunal da court of appeal, wannan duk imtihani ne, kuma Allah yana iya jarraba bawansa ta inda ma bai taɓa zata ba.
Wannan ba shine ba su ƙwarin gwiwa ba.
To ai mu kuma wannan ko a jikinmu, kamar yadda nake gaya maka, mu mun san mun ci zaɓe, kuma duk ɗan Gawuna ya san bai ci zaɓe ba.
Ta ya kai ka san cewar su ba su da zaɓe?
Ba ma mu da muka raba gari ba, matansu da ƴan uwansu duk sun san ba su ci zaɓe ba.
a ringizo aka yi musu.
Da haka kuna yin abu ana muku dariya.
Shi ne ma haƙi laifi ne.
Ina hakkin yake? Na gaya maka ba su da wani hakki.
Suna cewa haƙƙinsu ne kamar yadda suke faɗa.
Muna gaya mutanenmu mu kwantar da hankali, duk wani nau'i na propaganda mu daina daka ta tasu, mu dai mu dukufa da addu'a. In Allah ya yarda nan da 'yan kwanaki kankani za a ji cewar kotu ta tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin halattacce kuma zababben gwamnan jihar Kano da yarda.
Honorable Bashir Sanata kenan, hadimi na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Kano. Ko da dai dama cikin mabiya jam'iyyar ta APC akwai waɗanda suka raba kafa 'yan kan katanga, waɗanda ba sa gidan ƙaura kuma ba sa gidan goji, wato dai suna tsakar gidan jam'iyyar amma suna ci gaba da yakar wasu daga cikin tsare-tsarenta. Cikin irin waɗannan mabiya dai akwai matashi Musa Zankan Zaitawa, wanda ke ganin baiken shugabancin jam'iyyar APC ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ba ka yi wa jam'iyyar APC adalci ba da ka aje Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Saboda idan ka kula da irin kisa-kisan da Ganduje yake da su, jam'iyyar nan fa shi ije ikayar da jam'iyyar APC fa, muna cikin jam'iyyar nan fa izo irin ga budin-budin, ya za a ce jam'iyyar ta tafi a haka? Kuma saboda tsantsar ma rashin ma yin adalci a cikin wannan tafiya din, aka je aka ringa ɗauko waɗansu wanda ba su sha wahala ba a cikin jam'iyyar APC, aka zo aka ringa taimakon su, aka fifita su akan kowa. Kai yanzu kai kana ganin wannan jam'iyyar ita ce tsakaninka da Allah nan gaba ma kana tunanin tana da future?
Amma me hujjar ka tunda wala Allah kai ba dan jam'iyyar nan ba ne, me ruwanka da abin da ya shafi jam'iyyar su ta APC?
Ni ban yi ba, ai na yi jam'iyyar APC.
Amma yanzu kai dan jam'iyyar ne?
Ni ba ni da jam'iyya yanzu. Ganduje fa shine fa ije ijawo Inuwa Waya ice za a bashi takara. Ganduje ne fa shine ijawo AA Zaura ice za a bashi takara. Mutanen nan ya ilahi suka fito da kuɗaɗensu suna yi wa al'umma hidima, amma Ganduje sai da ije ya shiga ya fita i abin da zai yi, ya zo ya kassara jam'iyyar nan.
Amma shi ya ce ga wanda lallai za a ba takara, ai fitowa aka yi a fafata, shine demokuraɗiyya ai ko?
Wani aka a fafata Gawunan ma da suka wahalar da shi suka shaƙe masa wuya.
Ta ina kana ganin ana Gawuna is coming?
Shago dubu nawa ne a ƙaramar hukumar Nasarawa a ce ɗan takarar gwamna a ƙaramar hukumar, sannan za a fara aikatar da sayya a kuma a ƙaramar hukumar, kuma satin da za a zo a shiga zaɓe wai za ka zo ka ce wai za ka dakatar da harka a daidai sau ba san Gawuna yake ba.
Waye ya dakatar?
A matsayina na wanda nake ɗan gidan Barau I Jibrin Maliya, masoyin Barau I Jibrin Maliya, Barau I Jibrin Maliya, ka riƙe Mabo. Mabo shine abokin tafiya wanda ya kamata ku tafi tare da shi ku yi harkar jam'iyyar APC. Kada ka saki ka yadda da wa'ancan 'yan kwanta-kwanta.
Musa Zankan Zaitawa kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama, kwamitin Gawuna Garo Kano Sabuwa ƙarƙashin jagorancin Dr. Nafi'u Ɗanladi Sankara tana yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi tare da fatan haɓakar kasuwanci idan har laya ta yi kyawun rufi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma wannan kwamiti na sanar da shugabancinsa kamar haka. Comrade Ahmad Dauda Lawanna a matsayin shugaba, yayin da Muhammad Nasir Ataki a matsayin sakataren wannan kwamiti. Sauran dai sun haɗar da Kamalu Mas'ud El Jibril Doguwa a matsayin mataimakin shugaba, sai kuma Ɗanlami Hotoro a matsayin ma'aji, yayin da Dr. Ibrahim Makodake a matsayin jami'in yaɗa labarai na ɗaya, Lawan Abba Mai Takalmi a matsayin jami'in yaɗa labarai na biyu. Kazalika cikin 'yan kwamitin akwai Rabiu Gambata kai a matsayin mai binciken kuɗi, sai kuma barista Abubakar Tudun Wada a matsayin mashawarci kan harkokin shari'a, haka kuma matashi Abbas Gitta a matsayin sakataren tsare-tsare, sai kuma Maryam Abubakar a matsayin shugabar mata. Wannan dai sanarwa ce daga Dr. Ibrahim Makoda a madadin kwamitin Gawuna Garo Kano Sabuwa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.